أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zaman ‘yan'uwantaka musulunci ba abin da ya kai ikhlasi da zama da dan wanka. Akwai zaman da muke yi da dan wanka a baka, amma kowa yana da nasa a zuciyansa, zama munafinci. Ku hadu a gaisa a tafa, man ya wuce zai zage ka, ci mutuncinka. An hadu a gaisa sama-sama. Waɗannan zaman zama ne na masu mara rabo a duniya da lahira. Akwai zama da ana son juna, amma ba halin taimaka juna, abin bai shiga zuciya ba. La darara dirara, za a gaisa za amma soyayyan bai shigi zuciya ba. Akwai soyayya, akwai zaman kuma da soyayya ya shiga zuciya, da taimakawa, da tosai, da rahama, da jin kai. Shi ake so. Shi ne abin da manzan Allah ya koya ma sahabai sallallahu alaihi wasallam. Shi san kana ganin rayuwar sahabai da manzan Allah daban yake. Shi sa suka ci nasara, suka rushe kowane irin kafirci. Duk jama'ar da suke da ƙarfi, duk sarautar da suke da ƙarfi, duk duniyar karfinsa, wannan ‘yan'uwantaka sun doso shi sun rushe shi. Saboda ba munafinci. Yadda nake so Malam Ikrima haka yake so na. Da wani ne zagaya ya raba ni da shi, to ba zan je ko'ina ba. Amma duk inda za a zagaya a soke ni, ba zai yarda ba. To sha zama uwa da uba ɗaya. Shi sa suka rushe kafirci baki ɗaya. Shi sa manzan Allah ya bar duniya, suka yarda cewa shi annabi ne, suka fansa da rayuwarsa bayansa. Kamar yadda yana na suka yi addini bayan ina bayan na kuma haka suka yi addini. Saboda sun yarda da shi, yardan da babu tasawur a kansa. Abin da ake so kenan yanzu, ka so dan wanka, ka so ƴan wanka da Allah ya hada, ka san shi ko baka san shi ba, ka yi ƙoƙari kar adawa ya shiga tsakaninka da dan wanka, da adawa da kiyayya da hasada. Me yasa Allah ya ma wani kaza da yi da shi? To su sahabai suna son addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba suna ila iyakacin su abin da su yi. Abin da ya taba manzo Allah, shi sun nuna manzo Allah cewa sun fi son sa fiye da rayuwarsu da iyayensu. Naka zaman lafiya. Za mu karanta ziyara dan wanka ma zuwa asibiti. Yanzu da an tashi na ce ɗaya daga cikin ku an kai dan wanku asibiti, yana neman dan 5,000, wani naira 20 zai bayar. Ina da kuɗi a gidan. Kuma ya san dan wansa ba shi da shi, shi aka nema. To sahabai ba haka suke ba. In aka tabbatar cewa mutum yana cikin wani hali, mutum ɗaya ma zai ɗauki wannan nauyi. Saboda fansa da rayuwar dan wanka, kamar fansa da rayuwanka ne. Mu ji yadda aka kai ziyara dan wanka, wace kalmomi ne, wani addu'a zaka masa na nuna inwantaka wanda zai ji cewa kana son sa. Ina daga cikin abubuwan da ake kwadatar da mu, mu so juna shine ziyara mara lafiya. In ka je kuma ka yi masa addu'a, kana da taimako ka bashi, ka lallashe shi da hankuri. Wannan shine rayuwa.